Ku danna subscribe, kana ku danna da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci.
Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na ku buɗe kunnuwanku kashi na 7. Muna cikin littafin nan ne mai suna Jawahir, wanda ƙungiyar unguwar Shanu Youth Development Forum ta ɗauki nauyinsa, wanda Maryam Alhassan ɗan iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obama, wanda ni a Mimi zan gabatar. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura a kan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda mom ta ce Allah ya taimaka, Dad ya amsa da amin. A nan muka tsaya. A yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Jawahir shiri take sosai domin tafiya ƙasar Spain, ko abinci ba ta iya samu da ci don murna, sai Dad ya yi da gaske take ci, kamar yadda Dad ya ce jibi za su tafi, hakan ta faru domin dai rana ba ta ƙarya, in ji masu iya magana. Yau jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasar Spain, su Jawahir an sauka a ƙasar Spain. Tunda suka sauka ta lumshe ido tana jin wani irin nishaɗi tare da farin ciki, sai take ganin kamar ga ta ga M Samir nan. Wata katuwar mota ce ta zo ta ɗauke su da kayansu, wani gida suka nufa, gidan sama. Bayan sun ƙarasa gidan suka shiga, komai na gidan an rufe da farin kyalle saboda ƙura. Cirewa suka yi suka zauna a kujeran falon. Hajiya Bilkisu ta kalli mijin nata ta ce, wannan gidan fa na dai san baka da gida a ƙasar nan. Murmushi yayi tare da faɗin, saboda Jawahir na siya. Mun yi waya da ambassador akan ina son gida a ƙasar nan, shine ya haɗa ni da wani, kin san shi yana asibiti. To wannan gidan ma mutumin ya ce na yi sa'a, har ta 'yan ƙasar sun kasa siyan gidan don ya yi kuɗi da yawa. Mom ta ce a lalle kam ai dole, don gidan ya haɗu gaskiya, duk da ban ga ko ina ba. Jawahir ta tashi tare da faɗin, bari in ga gidan. Khalil shi ma binta yayi, nan suka yi ta zagaye gidan wanda ya sha kayan more rayuwa. Ga gidan katuwa, kalla ɗakuna sun kai 7 a gidan. Mom ta ce ma Dad, na ga su Turawa ba sa irin gida haka babba, yin katon gida sai Larabawa. Dad ya ce su ma yanzu Turawan sun fara. Jawahir ce ta fito daga wani ɗaki tana faɗin, Dad, ni wannan ne ɗaki na, na riga na zaɓa. Dad ya ce okay dear, duk inda ya miki nan zaki ɗauka. Khalil ya ce Dad, ya kamata a bata ɗaki a ƙasa ne. Kafin Dad ya yi magana ta amshi da faɗin, sai ka ce namiji zan zauna a ƙasa? Dad shi zai zauna a ƙasa ya dinga gadi ya ga masu shiga da fita. Khalil ya ce ni ɗin zan zama mai gadi? Nufo ta yi da nufin ya kamo ta, ta fara gudu, shi ma yana binta. Dad da Mom dai dariya suka yi. Mom ta ce kuna jin ƙarfi jikinku ne, kuna jin ƙarfin jikinku ne sai yasa kuke ta wannan gudun. Sai da suka gaji don kansu suka zauna suna mai da numfashi. Dad waya yayi aka kawo musu abinci tare da masu aiki biyu Turawa, duk ta hanyar mutumin da ambassador ya haɗa su da shi. Sai da suka huta sannan Alhaji Jibrin Mai Dala ya shirya don zuwa duba ambassador a asibiti, har da su Mom da Jawahir. Jawahir ta yi shigar riga da wando, sai ta sa boyfriend jacket a kai mai tsawo tare da yafa ƙaramin gyale a kanta, ta naɗa shi kamar hijab. Duk da bata yi makeup ba ta yi kyau sosai. Cikin wata sabuwar suka shiga, nan direba ya ja su suka nufi hospital din. Kafin su shiga ɗakin da ambassador yake, sai da aka ba su wani kaya suka ɗaura akan nasu, domin haka ka'idan asibitin yake. Bayan sun shiga suka samu ambassador yana jin jiki, duk da yana dauriya amma kana kallon shi kasan ciwon na cin shi. Alhaji Jibrin Mai Dala ya ce sannan ambassador, ya jikin? Ya amsa da faɗin da sauƙi alhamdulillah. Nan su masu Jawahir suka gaida shi, ya amsa da faɗin jikin alhamdulillah. Alhaji Jibrin ya ce dama haka kake jin jiki? Ambassador ya ce ai jiki yayi sauƙi ma sosai akan da. Cikin tausayi Alhaji Jibrin yake ƙara faɗin Allah ya ƙara ma lafiya. Ambassador ya ce amin, amma lafiya kuwa? Fiye ɗina ya ce kana ta kira cikin damuwa. Alhaji Jibrin ya ce a'a, ka bar shi kawai, in ka warke ma yi magana. Ambassador ya ce haba haba, ka faɗi mana, kai ka sani ko zan tashi? Alhaji Jibrin ya ce za ka tashi mana insha Allah, dama akan maganan dan ƙwallon ƙafa ɗin nan ne M Samir, wallahi kaga yarinya ta ga ta nan, ya nuna Jawahir wacce ta yi shiru tana sauraron su, yadda take son ganin shi ta hana musu kuni. Ambassador ya yi shiru.
Yana ji har Alhaji Jibrin ya gama, sannan ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Babban magana." Alhaji Jibrin ya ce, "Kamanya?" Ambasada ya ce, "Gaskiya ganin M Samir yana da matuƙar wuya, kamar a Najeriya ne talaka ya ce yana son ganin shugaban ƙasa. Kaga hakan ba mai yiwuwa ba ne a gare sa. Ina ga kamar ma wannan zai fi sauƙi, domin M Samir yana ɗaya daga cikin matasa masu kuɗin duniya, ganin shi zai yi matuƙar wuya. Da ma wani ne daga cikin 'yan ƙwallon da na haɗa su. Sai dai ta gan shi in za su yi wasa a cikin fili." Jawahir fita ta yi da sauri tana kuka tare da faɗin shikenan ba za ta samu ganin M Samir ba, shikenan burinta da mafarkinta zai zama ƙarya kenan. Mota ta shiga ta zauna tana ta rizgan kuka. Direba ɗin da aka haɗa su yana ta kallon ta miro cikin tausayi, gashi babu dama ya tambaye ta ko lafiya. Haka su Dad suka shigo motar suka same ta tana ta rizgan kuka. Dan Dad ya fara aikin rarrashi, amma kaman ƙara zuga ta yake yi, dan haka ya barta in sun je gida ya rarrashe ta da kyau. Ko da suka isa gida, fita ta yi tana kukan, dukansu suna tausaya mata musamman Dad. Za ta wuce ɗaki, Khalil ya riko ta yana faɗin, "Haba Lisis, mai yasa zaki sa kanki cikin damuwa?" Cikin kuka ta ce, "Baka ji abin da ambasada ya ce ba? Tunda ambasada ba zai iya haɗa ni da shi ba, bana tunanin zan iya ganin shi ta kowane hanya. Shikenan komai nawa ya tsaya, ba zan samu cikan burina ba. Bros, ina son M Samir, a kullum da burin ganin shi nake kwana nake tashi. In dai ganin shi zai yi wuya har haka, kenan mafarki na ya zama ƙarya." Ƙasa ta yi tana kuka cikin tausayi. Dad ya matso kusa da ita ya ce, "Jawahir, ki yi haƙuri, insha Allah na miki alƙawarin zaki gan shi da kowane hanya." Kai da girgiza tare da faɗin, "Dad, baka ji abin da ambasada ya ce ba? Gwara in koma Najeriya in nemi ganin shugaban ƙasa, zai fi min sauƙi akan in ce ina son ganin M Samir. Dad, bana tunanin zan yi tsawon rai domin duka tunanina da jinina yana tafiya da M Samir, a kullum zuciyata tana bugawa da tunanin shi. Dad, in har ganin shi zai zama wahala a gare ni, me amfanin rayuwana?" Ganin kowa ya yi shiru yana kallon da yasa ta ɗan yi murmushi wanda ake cewa ya fi kuka ciwo. Ta ce, "Dad, na san kuna min kallon rashin hankali ko wani abu makamancin haka. Na san ko da kai baka min, mom tana min, amma abin da nake so ku fahimta, shi fa so ba ƙarya ba ne. Wallahi da ana cire abu a rai da tuntuni na cire shi na huta, amma Allah ne ya sa min son shi wanda na san shi ne ƙaddarata. Allah ya mun komai na rayuwa, ban rasa komai ba, komai nake so ina samu, amma akwai ya gare ni samu shine farin ciki na, wato M Samir. Na yarda Allah baya ba mu bawa komai, dole sai ya jarabce shi. Wasu Allah kan ba su dukiya da komai sai ya hana su haihuwa, wasu kuma sai su zo a talaka, abincin ma da ƙyar suke samu, amma sai Allah ya azurta su da haihuwa. Lalle babu yanda Allah baya yi." Lumshe ido ta yi wanda ya kada yayi ja, ta ce, "Dad, bana son zama a ƙasar nan, ina son mu bar nan da gaggawa. Na san ba zan iya cire M Samir ba, amma zan koma ƙasata in je in ta jinyar zuciyata har lokacin mutuwa na yi." To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu dakata, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu ji yadda za ta kaya. Kun dai ji abin da ambasada ya ce, ganin M Samir yana da matuƙar wahala, kamar talaka ne a Najeriya ya ce yana son ganin shugaban ƙasa. Kun ga ko wannan ba abu ba ne mai yiwuwa. Shin Jawahir ta ce a bar ƙasar Spain? Shin ta haƙura da ganin M Samir ɗin ne ko kuma yaya? Shin za su haɗu ma kuwa? Duk ku biyo ne a cikin wannan shirin namu na Ku Buɗe Kunnuwanku. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun abunmu daga zarar mun ɗaura akan lokaci.